Al'umma, yau Juma'a 31 ga watan Januwari 2025, sannan yau 1 ga watan Sha'aban a shekarar Musulunci, shekara ta 1446. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani musulmi wanda ya sanarwar ɗan uwansa musulmi lokacin da za a azumin watan Ramadan, wutar jahannama ta haramta a gare shi. Ina mai farin cikin sanar muku da cewa ranar 1 ga watan March za a ɗauki azumin watan Ramadan, wanda yau ya zama saura kwana 30 cif kenan. Yau wannan Juma'ar saura kwana 30 a ɗauki azumin watan Ramadan. Idan kana so ka shiga cikin jerin waɗanda wutar jahannama ba za ta ƙona su ba sakamakon sanar da lokacin ɗaukar azumin watan Ramadana, sai kai sharing wannan bidiyo domin yan uwa musulmai su ma su amfana. Yau dai saura kwana 30 cif, insha Allah 1 ga watan March za a ɗauki azumin watan Ramadana. Allah ya nuna mana.
Na ɗan yi shiru kwana biyun na kan azzaluman arewacin Najeriya, ba kuma wai na yi shiru ba ne da ina jin tsoron ku, a'a. Ja da baya ne, shirin faɗa nake yi. Duk da cewa na la'akari da 'yan arewacin Najeriya, musamman talakawa na cikinmu, suna da son zuciya, munafurci da ha'inci a cikin zukatansu. Dalilin da ya sa muka ɗan yi shiru kenan, amma saboda masu kishin arewa na cikinmu ba za mu yi shiru ba. Muna nan zuwa garin Sokoto, garin Borno, garin Kano gaba ɗaya. Za mu tona wani sirrin da ba kowa ya san shi ba, in Allah ya yarda. Wannan kuma zai zama kamar jirwaye ne mai kamar wanka akan ku azzaluman da suke garin jihar Kano, garin Sokoto da kuma garin Borno, masu mulki da sarakuna da malamai. Na rantse da Allah ba za mu ƙyale ku ba ko da na musƙala zarrata. Mu da ku babu zaman lafiya har sai kun gyara.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. CP on top kenan. Wannan bayanan da ina tunanin su suka jawo mai wannan matsalar. Sannan kar ka raba ɗayan biyu, 'yan siyasar arewa daga can sama su suka sa aka yi mai wannan abun. Kar ma ka raba ɗayan biyu. Wallahi kar ka raba ɗayan biyu. Kuma ni abin da nake so mutane su gane, ko in ce 'yan siyasan nan su gane, shi fa ɗan gwagwarmaya, bari in gaya maka wani abu, in dai akan gaskiya yake yin ta, na rantse da girman Allah, duk abin da za ku yi mishi kamar ƙara mai ƙaimi kuka yi. Wallahi kamar ƙwazo kuka ƙara mai. Kun sanar da shi cewa lallai saƙonsa yana zuwa inda ake so ya je. Kuna ji, yana zama a ƙwaƙwalwarku, yana zama a zuciyarku. To ni kira na ga duk wani ɗan gwagwarmaya, idan zai yiwu, duk inda za ka je ya zamanto akwai kyakkyawan ƙarfe a ƙugunka, in ma wuƙa in ma bindiga.
Na ɗan yi shiru kwana biyun na kan azzaluman arewacin Najeriya, ba kuma wai na yi shiru ba ne da ina jin tsoron ku, a'a. Ja da baya ne, shirin faɗa nake yi. Duk da cewa na la'akari da 'yan arewacin Najeriya, musamman talakawa na cikinmu, suna da son zuciya, munafurci da ha'inci a cikin zukatansu. Dalilin da ya sa muka ɗan yi shiru kenan, amma saboda masu kishin arewa na cikinmu ba za mu yi shiru ba. Muna nan zuwa garin Sokoto, garin Borno, garin Kano gaba ɗaya. Za mu tona wani sirrin da ba kowa ya san shi ba, in Allah ya yarda. Wannan kuma zai zama kamar jirwaye ne mai kamar wanka akan ku azzaluman da suke garin jihar Kano, garin Sokoto da kuma garin Borno, masu mulki da sarakuna da malamai. Na rantse da Allah ba za mu ƙyale ku ba ko da na musƙala zarrata. Mu da ku babu zaman lafiya har sai kun gyara halayenku. Muna roƙon Allah ya sa ku gyara halayenku tun kafin mu fara fito na fito da ku, ba wai ta irin wannan ɓangare ba, fito na fito da ku ta ɓangaren yaƙi da yaƙin waɗanda ba sa son gaskiya. Wannan shi ne kai abin da ke cikin zukatanmu. Al'ummar Kano, Sokoto da Borno, ina nan zuwa gare ku da gwamnoninku da shugabanninku har da malamanku.